Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi na Sabo da Maza, wanda yau muke cikin kashi na uku. In ba ku manta ba, daidai wannan lokaci ne kuma soja ya iso rukunin gidajen, kuma wannan karan ba ice ne kawai a hannunsa ba, ya ɗauko ta bulala ne ta tayar da mota wacce yake bugun Bashir da ita. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya samu gidan a rufe, sai ya fara bugun ƙofar gidan yana neman karya ta. Shi kuma Bashir sai ya koma cikin gidan da gudu, ya nufi kicin, ya iska soja ya kunna risho amma bai ɗaura tukunya ba, alamar zai fara girka wani abu kafin allurarsa ta tashi. Ya kutsa ya hau tagar da za ta fitar da shi a bayan gidan, sannan ya kutsa kai ya kurɗa ta cikin tagar ya fita. Amma kafin ƙafafuwansa su ƙarasa fita, cikin rashin sa'a sai suka ture rishon mai ci da wuta ba tare da Bashir ya sani ba. Rishon ya faɗi ƙasa, kalanzir ya malaye a cikin ilahirin kicin ɗin, sannan a hankali kicin ɗin ya fara ci da wuta. Lokacin da Bashir ya fita ta taga, Bello Soja yana ta ƙoƙarin karya ƙofar gidan. Mutanen da ke cikin rukunin gidajen sun fito. Wasu sojoji suka taso suka rirriƙe Bello Soja kafin mota ta zo a tafi da Bello Soja magarƙama. Wuta ta fara laso silin ɗin da ke cikin kicin ɗin gidan. Yana ji yana ganin gidansa ya ci gaba da ɗaukar wuta. Sannan maƙwabtansa suka ringa fitar da kayayyakinsu a cikin gidajensu kafin wutar ta fara cin nasu gidan. Yayin da aka yi waya ga hukumar kashe gobara, amma kafin su iso barikin wuta ta fara cinye gidan Bello Soja. Shi kuwa yana ta kururuwa yana kiran sunan ɗansa Bashir. An ɗaure Bello Soja bisa laifin tozarta iyalansa, an kuma yi umarni ga hukumar kula da lafiyar sojoji da ke cikin bariki da bincikar lafiyar Bello Soja, kar a ce ciwonsa na taɓin hankali ne ya tashi. Shi kuwa Bashir ya koma gidan Magajiya da zama, kullum tare da Blessing suke zuwa makaranta. Sai dai fa amma a gidan Magajiyar bata canza zani ba, tunda a gidan Magajiya ne ya koyi zuwa fitsararriyar kasuwar da ke maƙale da barikin, inda karuwai, mashaya, 'yan caca da 'yan sharholiya ke baje kolinsu. A cikin kasuwar ya koyi kurɓar burkutu da ƙananan shekarunsa, a ciki ya koyi tsotsar giya da kuma busa hayaƙin sigari. Majigin hotunan Blessing suka dawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. Yarinya kyakkyawa wacce take tsananin kula da shi. Yanzu haka yana kallon hoton gawarta maƙale a majigin talabijin ɗin da ke ta gilma hotuna a jikin ƙwayar idanunsa. Kafin hotunan rayuwarsa a cikin kasuwar ya fara gilmawa, ɗaya daga cikin namun daji masu cin naman mutum ta fara lasar jinin da ke ƙafarsa. Sai dai kawai ya ji alamar wani abu na lasar jinin jikinsa, ya yi firgigit ya farka daga dogon sumar. Wani karen daji ne ke lasar jinin da ke ƙafarsa. Akwai wata kura wacce ke korar karen don ta lashi rabonta. Ya lalubi ƴar ƙaramar bindigar da ke ƙugunsa, ya ja kunamar ya ɗirka wa karen dajin harsashi. Duk ilahirin dajin ya kaure da ƙarar bindiga. Sauran namun dajin suka tarwatse, suka shige cikin dajin da gudu. Tsuntsayen da ke rera waƙoƙin jin daɗi a bisa itatuwan da take zagaye da dajin suka tashi cikin tsoro fir. Yanzu ya fahimci matsalar da za ta iya faruwa, musamman da ya harba bindigar, sai ya ɗauki wata sanda da ke yashe kusa da shi. Ya ci gaba da jan ciki yana ƙara shiga dajin mai tsananin haɗari. A tunaninsa yana son komawa wajen sojoji 'yan uwansa, amma a zahiri yana ƙara shiga cikin dajin Sambisa ne. Yana ƙara tunkarar inda tsagerun suka yi maɓoya a cikin dajin. Sai ya ci gaba da jan gindi, wasu lokutan ya ja ciki ko gwiwa. Duk ilahirin gefen cikinsa da gwiwoyinsa sun kurje, ba shi da wani guri face ya gano maɓoyar sojoji ko wani wajen da zai iya ɓoye kansa a cikin dajin kafin rana ta faɗi. Duk wanda ya gan shi zai shaida cewa shi ɗaya ne daga cikin sojojin Najeriya. Yana cikin tafiya har rana ta faɗi, haske ya ɓoye wata da taurari, duhun dare suka yi wa sararin samaniya ƙawanya ta yadda samaniya ta bayar da wani irin kyakkyawan hazo. Tataccen iska mai kama da iskan farkar sanyaya ɗaki ya ringa busowa daga itatuwan da ke dajin. Shirun da dajin ya yi shi ya mayar da duk ilahirin wajen kamar wani kabari. Sai ji ina ma a ce yana tare da sabuwar amarya. Da yanayin dajin zai kasance kamar wani aljanna. Baƙin ciki, tsoro da raɗaɗin ciwon su suka kassara jin daɗin da ke dajin. Sai ji kamar yana a cikin jahannama. Zai iya misalta dajin da jahannama kamar yadda ya misalta gidan mahaifinsa wata 'yar ƙaramar barzahu. Lokacin da yake jan ciki, wasu lokutan zai ja ciki ko rarrafe, wasu kuma lokutan ya ɗangasa da taimakon sandar da ya ɗauka sanye da kaki mai muhimmanci. Ya nutsa cikin ƙasurgumin dajin Sambisa. Su kuwa tsagerun da suke ɓoye a cikin dajin suna bin duk ilahirin dajin, suna dasa makamai masu fashewa a talatainin dare. Babu ko da ɗigon haske a cikin dajin daren in ka ɗauke hasken wata wanda yakan ratso ta tsakiyar ganyayyakin da suka yi wa dajin rumfa. Wasu lokutan yakan ji kukan namun daji waɗanda sukan yi farautar dare kamar kura, sodare, jegare, kwaɗi da macizai. Yana cikin tafiya sai ya ci karo da wani tsauni wanda icen gumbi ya zagaye. Ƙayoyi da busasshun itatu sun rufe ƙasan tsaunin. Babu wata hanya da jiki zai iya kurɗawa kamar yadda Babu alamar wani abu mai numfashi a saman tsaunin. Yana cikin tunanin yadda zai keta ta saman tsaunin kwatsam sai ya ji motsin tafiyar mutane a kusa da shi. Cikin zafin nama ya tsalle da nufin ɓoyewa cikin ƙayoyi da busassun itatuwa, amma ƙaddara ta riga fata. Su biyu ne suka sarƙafo cikin dajin da nufin adana wani abun fashewa wanda suke so ya zama katangar ƙarfe tsakaninsu da sojoji. Na farkon na sanye da riga da wandon soja, ya rufe duk ilahirin fuskarsa da wani baƙin ƙyalle rataye da adaka, bindiga harba ruga. Kallo ɗaya zaka mai ka fahimci tsananin yunwar da ta tasiri a jikinsa, wanda ta taimaka wajen dame damuwar fuskarsa da ƙasumba ta cika. Ƙarara zaka iya ganin ƙasusuwan fuskarsa, wanda kakin soja bai yi tasiri ba wajen ɓoye sirrin bayyanarsu. ‘Yan siraran ƙafafuwansa waɗanda iska zai iya ɗauka a kowane lokaci suna dogare da sanda. Yana ɗan su kamar wanda ake koya wa tafiya. Tsagera na biyu zai fi na farkon kumari da ƙoshi, musamman in kai la'akari da ɗan ƙaramin tumbinsa da ya hudo tsakiyar rigar da ya ɗame jikinsa. Ita ma dai ta sojoji ce. Saɓanin shi bai rufe fuskarsa ba. Yana rataye ne da babbar bindiga mara tsayawa. Lokacin da Bashir ya sulala da nufin shigewa cikin ƙayoyin da ke tsaunin, sai tsagerin ya ɗana bindigarsa ya harba daidai saitin da yake. Sojan ya wuntsula, ƙarfin iskar bindigar ya jefar da ƙyamusasshen tsagerin can gefe. Ya tashi da ƙyar ya rarumi bindigarsa ya sake yi mata ɗuri, sannan ya ruga wajen gawar sojan. Bashir zai iya jiyo sautin takalmansa da suke tafiya bisa busassun ganyayyakin. Ya lamo tare da lalubar wuƙarsa ya riƙe. Lokacin da tsagerin ya iso wajen, sojan ya kama shi da nufin ya birkita gawar. Sai sojan ya wuf ya burma wuƙar a ƙahon zuciyar tsagerin. Kafin ya zube ƙasa, sojan ya riƙe kunamar bindigarsa, sannan ya auna inda ɗayan tsageren yake ya harba bindigar. Ƙaran bindigar ta karaɗe duk ilahirin dajin. Ƙarfin iskar bindigar ya wurgar da su can gefe ɗaya. Soja ya yunƙura ya sulala cikin itatuwan gumbin da suka rufe duk ilahirin tsaunin. Bai damu da ƙayoyin da busassun itatuwan wanda suke gurzon masa jiki ba. Ya ci gaba da jajjige a cikin ƙayoyin yana ƙara nutsawa can saman tsaunin har sai da ya samu ɓoya. Daga inda yake zai iya jiyo ƙugin mashina, kabbarar tsagerun da kuma harbe-harben bindiga. Ga alama akwai 'yar ƙaramar hanyar da ta wuce ta gefen tsaunin ta nausa can cikin dajin Sambisa. Ko da yake dama harbin bindigar ya kira su zuwa wajen. Ba su yi tsammanin ganin gawarwaki guda biyu ba. Suna sane da cewa tawagar sojoji ta farko ta shigo dajin. Bayan sun ɗauki gawar sai suka rarrabu cikin dajin don gano wanda ya illata musu shugabanni. Aƙalla zai kai awa 2 zuwa 3 a maɓoyar na saman tsaunin. Wasu lokuta yakan ji hucin maciji, wanda cikin salo da dabara ya kashe macizai irin su kumurci, kububuwa, gamsheƙa, kasa, wasu lokutan kuwa har da mesa wacce ta nannaɗe jikinta da itatuwan da ke saman tsaunin. Bayan ya tabbatar da babu wani sauti da zai kawo masa barazana kusa da shi, sai ya ci gaba da jan ciki yana tafiya cikin ƙayoyi da busassun itatuwan gumbin wanda ya sarƙaƙe duk ilahirin tsaunin. Ya kai can saman tsauni ya ratsa ta tsakiyar duwatsun da aka yi wa tsinin tsaunin zube. Yanzu hasken farin wata ya mamaye ko'ina. Zai iya harsashen ƙasan tsaunin da gefensa. Akwai wata hanya da ta zagaya ta bayan tsaunin ta yi baka biyu. Hanya ɗaya ta nufi wani ƙauye da hazon hayaƙi ya mamaye samaniya. Ɗayar kuwa ta nufi can ƙasan daji. Da ya ɗan ƙara matsawa kaɗan sai jikinsa ya ɗan taɓa wani abu mai laushi-laushi, ya ja ya tsaya sannan ya nazarci abin sosai. Gawa ce ta wani dattijo, ga alama bai daɗe da mutuwa ba. Har ya wuce gawar sai ya dawo. Ya cire kayan jikin gawar sannan ya cire kakin sojojin da ke jikinsa ya musanya su da kayan gawar. Kallo ɗaya ba za a gane shi ba. Ya ɓoye ƙaramar bindigar da wuƙarsa sannan ya ci gaba da jan ciki kamar maciji. Yana zanen tafiyar tsutsa da jikinsa a saman duwatsun. Ba ita kaɗai ba ce gawa a wajen, akwai gawarwakin yara mata, dattijai da tsaffi a wajen. Wata gawar ta fara kumbura, wata ta kumbura, wata ta ruɓe, wata kuwa ƙasusuwan jikinta ne kawai. Ga alama saman tsaunin wata 'yar maɓoya ce. Dukkan gawarwakin babu alamar harbin bindiga a jikinsu ko tashin wani abu mai fashewa. Ta iya yiwuwa tsananin yunwa da galabaita ne ya yi ajalinsu, ko kuma macizan da ke saman tsaunin ne suka lahanta su. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi sosai. Ya gangaro daga saman tsaunin yana jan ciki, wasu lokutan kuwa yakan ƙoƙarta ya rarrafa. Ya nufi wani ƙauye da hayaƙi ke tashi daga cikinsa. Yana cikin rarrafe sai ya ji wani abu ya dabaibaye ƙafafuwansa. Kafin ya ankara, wasu igiyoyi suka yi sama da shi tare da rataye shi saman wata itaciya. Zai iya hango wani tsoho wanda ga alama maharbi ne, ya rataye kwari da baka. Farin wata ya tona asirin tsohuwar fuskarsa. Tsohon ya tunkaro inda yake kafin daga bisani ya ɗaga kibiya ya soki gefen cikin sojan da kibiyar mai dafi. Bayan tsohon ya tabbatar da cewa ya suma sai ya kwance shi. Sannan ya saɓa gangar jikinsa ya tafi da ita zuwa wannan ƙauye mai suna Alangero. Ya jefa gangar jikin cikin wani ƙurƙutun rami wanda ke cikin wani kangon gida. Sannan ya yi wa gangar jikin ɗaurin huhun goro.
Kusan da Bashir ya yi rayuwa a gidan yari ba a taɓa masa ɗaurin miti ba, wato sama ɗaure ƙasa ɗaure, kamar yadda tsohon ya ɗaure shi tamau. Ƙauyen Alangero, 2 ga watan Afrilu shekara ta 2015. Lokacin da Bashir ya farka sai ya samu kansa cikin wani ɗan kurkutun ramin mai kama da kabari. Ya ɗan juya amma sai ya ji shi a ɗaure ta yadda ko motsi baya iya yi. Ya ɗaga kansa ko zai ga alamar wani mutum. Bai ga kowa ba, hasali ma duk ilahirin wajen ya duhu, wanda ya tabbatar da cewa har yanzu yana cikin talatainin dare. Ƙafarsa mai ciwon ta ci gaba da zoge da raɗaɗi ta yadda har ya ji kamar ya fasa ihu saboda azaba. Yana nan cikin wannan azaba sai ya ji motsi, don haka sai ya ɗauke numfashinsa, ya yi alamar kamar bai farfaɗo daga suman da ya ba. Mutumin ya zo inda sojan yake kwance, sannan ya ɗan zunguri gangar jikinsa da wani ice, ya ƙara zungura karo na biyu da na uku. Ya tabbatar da cewa har yanzu mutumin da bai san ko wane ne ba bai farfaɗo ba, sai dai ga alama akwai raunuka a jikinsa. Don haka sai tsohon ya sake sungumar gangar jikin sojan, sannan ya shiga da shi can cikin wani gida da ke kusa da wannan kangon. Kallo ɗaya ba za ka ɗauka cewa gida ne ba. Duk ilahirin gidajen da ke cikin ƙauyen babu kowa a ciki. Masu gidajen sun yi ƙaura, wasu kuma suna tashi da wuta. Yayin da gidaje irin na su tsohon ne kawai ke da mutane, su ma wani dalili ne ya hana su su yi ƙaura. Bayan tsohon ya shiga gidan, sai ya buɗe wani ɗaki, sannan ya aje gangar jikin sojan gefe ɗaya. Ya ɗan saurara ya tabbatar da cewa babu wani motsi kusa da shi, sannan ya fara janye wasu duwatsu da itatuwan da ya yi amfani da su wajen rufe wani ƙaramin ramin da ke gefen ɗakin. Bayan ya gama janye duwatsun sai ya sake sungumar gangar jikin Bashir ya shiga cikin ƙaramin ɗakin ƙasa, sannan ya maida itatuwan daga ciki ya sake rufewa. Ya ajiye gangar jikin saman wani gadon katako, ya ɗebo wani garin magani ya barbaɗa masa a duk ilahirin ciwon da ke jikinsa. Bayan ya ɗaga rigarsa, duk ilahirin jikinsa ya ringa zafi da raɗaɗi kamar ransa zai fita. Zufa ta sako masa kafin wata iriyar zazzafar masassara ta rufe duk ilahirin jikinsa. Bashir ya buɗe idanuwansa ya lumfasa su sannan ya rufe idonsa again. Raɗaɗin ya ci gaba da zagaye jikinsa har nan nauyin barci ya ɗauke shi. Lokacin da ya sake farkawa sai ya fara tunanin shin me ya faru lokacin da aka dabaibaye ƙafarsa. Bayan tsohon ya sungume shi, shin waye tsohon? Shi ma yana daga cikin tsagerun masu tayar da ƙayar baya. Yanzu da yake cikin wannan ɗan kurkutun ɗakin, shin tsohon ya sanya shi cikin kurkutun ne kafin ya kira shugabansu? Ya ci gaba da zayyano mabambanta tambayoyin da baya da amsarsu. Ya yi yunƙura don ya tashi zaune, amma sai ya kasa tashi saboda raɗaɗin zafi da ya addabe shi. Dukkan ilahirin ciwon da ke jikinsa an barbaɗa garin maganin gargajiya. Wannan yana nufin tsohon da ya kamo shi sai ya warkar da ciwon da ke jikinsa kafin ya miƙa shi hannun shugaban tsagerun. Ya kalli duk ilahirin kurkutun wanda aka yi da duwatsu. Ba daga balle ƙofa ko kewaye, haka kuma yanzu an kwance ɗaurin da aka yi masa. Kurkutun ya yi kama da kogo. Ya ɗan saurara sannan ya ɗauke numfashinsa don jin takun sawaye. Ya ci gaba da zayyano addu'o'insa waɗanda bai san daga wani addini ake koyar da su ba. Zuciyarsa ta ci gaba da bugu kamar a maƙera. Sai ya tuna cewa shi fa riƙaƙƙen ƙato ne majiyi ƙarfi wanda ya kayar da maza. Ya tuna cewa shi fa sojan Najeriya ne, don haka sai ya nutsu. Tsohon ya iso inda Bashir yake kwance, sannan ya ɗan zauna gefensa cikin shaƙaƙƙiyar murya irin ta tsoffi waɗanda suka kwana biyu ya ce da Bashir. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, za mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Shin wannan tsoho taimakon Bashir zai, ko kuma dai yana daga cikin dai waɗancan tsagerun kamar yadda Bashir ɗin yake tunani? To ga dai soja a hannun tsoho, soja mazan fama, wanda kuma a yanzu yake jin wani kuzari a ransa. To wani hukunci soja zai ɗauka? Duka dai ku biyo mu, ku kasa ku tsare ku raka ku jira, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu tare da ni jagorar shirin Nabilan Love Antin S&S. Muna godiya masu sauraro matuƙa gaya da kasancewa da mu da kuke. Ku ci gaba da danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode, bisalam.